A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Abin da ya sa na ansa kira na ƙungiyoyi daban-daban, duk wani wanda yake da tausayi a jikin shi da kuma imani a tattare da shi, dole ya tausaya a halin da al'ummar ƙasar nan tamu ta Najeriya, amma dai mutanenmu na jihar Katsina suka samu kansu. In ka duba abubuwan da suka shafi tsaro, ina ganin kowace unguwa ka je a garin Katsina za ka samu 'yan gudun hijira, daga Sabuwa zuwa Faskari zuwa Kankara, Safana, Dan Musa, Jibiya, Bakori. Duk waɗannan ƙananan hukumomi, mazajensu da matansu ba su samun natsuwar kwanciya da daddare. Magidanta ba su iya zuwa gonakinsu su yi noma, bisashen ma da ake zuwa a hudar da su duk an kwashe su. Mutane suna cikin matsanancin hali na rayuwa, na rashi, na yunwa. Abubuwan masarufi sun yi tsada. Duk wani abin da talaka yake takama da shi ko ya fi ƙarfin shi, yanzu abin ya fi ƙarfin shi. Masarar da yake saye ₦50, yanzu sai ya saye ta wajen ₦1000. A nan jihar Katsina hatta kai ga kofatan dabbobi ma ake dafawa a saida don mutane su ci su rayu. Sannan ga ɗimbin samari da matasa wanda ba su da abin yi. Ba wani bil'adama da zai so ya zama zaune gari banza, amma duk wani saurayi wanda baya da aiki tun ga da lokacin da dimokuraɗiyya ta dawo 1999 har ya zuwa yanzu baya da abin yi. Kuma wannan ya samo nasaba da yadda ake riƙon sakai na kashi da abubuwan da suka shafi rayuwar samari da matasa. Su samari da matasa su ne ƙashin bayan kowace ƙasa a duniya. Duk ƙasar da kake so ka gano shin menene makoma wannan ƙasar nan da shekara 10, to ka dubi samarinta da matasanta, a nan za ka samu ansa. Idan ka iske su suna ta hada-hada ta arziki, masu karatu na karatu, masu hidimomi na kasuwanci da sauran suna yi, to kasancewa wannan ƙasa za ta zama ingantattar ƙasa nan da shekara 10. Amma idan za ka samu samari da matasa ana zaune can ba can ba, sai gulma, sai wannan ya wuce a zage shi, sai kuma shaye-shaye. To menene matsalar samari da matasa? Me ya sanya har yanzu an kasa shawo kan abin da ke addaban matasa na rashin abin yi? Gwamnati dai ba ta da aikin da za ta ba da. Waɗanda kuma suke kan mukaman da madafun mulki, su suna ganin ko kuma suna amfani da cewa gwamnati ba ta da aikin da za ta ba matasa. To in gwamnati ba ta da aikin ba matasa, waɗanne hanyoyi ne kuma za a duba a ga yadda za a taimaki samari da matasa? To waɗannan hanyoyi su ne idan Allah ya ba mu nasara kuma Allah ya sa muka gwamnati a nan wannan karo, insha Allah za mu bi waɗannan dabaru na wajen aikin noma da kuma kimiyya da fasaha, particularly na information technology. In mun ce agriculture ko kuma fannin noma, ba wai fartanya ko garma za mu ba samari da matasa. Zamanin a yi wannan ya wuce. Amma za a mai da agriculture ta zama commercial activity, ta zama abin da kowa zai sha'awa ya yi. Misali, maimakin huda da ake yi da shanu, za mu sama wa misali kowane ward, tunda ma shanun ma na hudan duk an sace, babu su. Saboda haka za a wadatar da manoma a bisa kungiyance, a sama masu tractors wanda za su yi masu huda, su yi haro, su yi huda, su shuka, su sa taki, su sa maganin ciyawa. Sannan kuma wajen fidda amfanin gonan ya zama shi ma an san hanyoyin da za a bi na zamani Wanda zai sa samari da matasa su ji daɗin yanayin yadda ake tafiyar da al'amuran noman ya zama sun shiga. In ka je sauran ƙasashen duniya, za ka ga namiji da mace da 'ya'ya uku suna da gona ta kai girman garin Katsina. Daga su sai tractor ɗinsu, suke noma, sai duk waɗannan abubuwan da na lissafa, su sa kayansu a rumbu. Gwamnati kuma ta samu hanyar da za a sai amfanin gonan da aminci da inganci. Sannan in ka ɗauki fannin ICT, wata hanya ce wanda za ka iya samun miliyoyin ayyuka. Misali, za mu iya mai da duk wani mutumin ƙauye ko karkara a jihar Katsina ya zama number wayar shi ita ce account number ɗin shi. Za mu koyar da samarin da matasa ya zama kowane ƙauyen dagaci ko mai anguwa suna da hanyoyin da za su riƙa karɓar kuɗi daga hannun mutane suna sanya su a bankin, ba sai ba ƙauye ko kuma wanda ke karkara ba ya zo headquarter ƙaramar hukuma ko kuma ya je babban birnin da ke kusa da su. Kenan samarin za mu yi training ɗinsu su zama su ne manajoji na karɓa da kuma badawa. Ma'ana, za ka iya zuwa ka ba da kuɗinka a sanya maka kuma ka ga alert a wayarka. Sannan kuma in kana da buƙatar fidda domin biyan wata buƙata, za ka je kuma ka hidda waɗannan kuɗaɗe. Akwai abubuwa birjik wanda za mu yi amfani da Katsina Institute of Management Studies da ke nan birnin Katsina su tsara waɗannan kwasa-kwasai da za a ɗauki dubban samari da matasa. Sannan kuma akwai wani abin da mutane har yanzu ba su ankara ba. An san akwai shi amma ba a ankara ba. Bincike ya nuna tun daga 2015 akalla kowace ƙaramar hukuma ana samun samari da matasa kamar 300 wanda ba su iya zama NECO da WAEC. Idan ka ɗauki mutum 300 a ƙananan hukumomi 34, kana maganar mutum wajen 10,000. In ka ɗauki tsawon lokacin da wannan gwamnatin take kan karagar mulki, kana maganar yaro wajen 70,000 ya yi shiga wani system, ya yi from JSS, ya yi SSS, amma ba wani shaida da za ta nuna ya yi wannan karatu sai testimonial. Testimonial kuma ba certificate ba ce. Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Su haka waɗannan abubuwan su ma za a bi su. Yana ɗaya daga cikin top priority da gwamnati za ta ɗauka, ta tabbatar waɗannan yaran da aka bari a baya sun samu abin da ya kamata su samu domin su masu inganta da rayuwarsu. To, matsalar tsaro, ka san ita gwamnatin jiha ba ta da 'yan sanda, ba ta da sojoji, amma me akwai abubuwa wanda a tarihi ana ɗaukar ma waɗannan matakai kuma suna kawo kyakkyawan ko kuma cikakken tsaro ga al'umma. A da a garin Katsina, duk wani bako da aka yi da safe, kafin 12 rana an san cewa akwai baƙi kaza a cikin gari kaza. Kuma duk inda suka sauka, mai anguwan wurin sai ya masa interview: daga ina kake, mai ka zo yi, kaza kaza, ina labarin ka da waye da sauransu. Mun san cewa saboda yawa yanzu ire-iren waɗannan matakai za su ɗan yi wahala, amma me ya sanya gidajen Turawa ba su da katanga? Kawai da ka zo shiga za ka yi. An bar su ne haka saboda makwabcinka can zai hango wanda ya zo tsaya ƙofar gidanka, wancan zai hango, wannan zai hango. Saboda duk wanda zai zo ya wani ɓanna sai ya dudduba gaban shi da bayan shi kafin ya ce zai ɗauki wani mataki. Saboda haka mutane suna da haƙƙi na su kula da kansu. Dole ne a unguwanni ya zama mutane sun sa ido su ga suwa ke zuwa, mai suke yi da ire-iren waɗannan. Sannan abubuwa na shaye-shaye, na maye da sauransu, su ma dole sai an ɗauki matakin yadda za a hana samuwarsu da kuma amfani da su. Saboda haka dole in gwamnati ta ɗauki wannan mataki, don mutum in ba ƙwaya ya sha ba, Ya musulmi dan uwanka musulmi zai kalle ka da bindiga ya harbe ka, ya ɗauke maka mata, ya je ya fajirci da ita, kuma ya nemi kuɗin diya, ka biya kuɗin diya ma ya kashe ma wanda kuma aka biya kuɗin diya a kan shi. Kaga wannan wani abu ne wanda yake da fitar hankali. Sannan kuma babban al'amari shine addu'a, saboda mutumin da zai ɗauki bindiga ya harbi mutum ɗan uwan shi, Allah kaɗai zai iya taɓa zuciyar shi, ya canza mashi tunanin shi da kuma abin da ke tattare da shi. Sannan su kuma jami'an tsaro, duk wani taimako na kayan aiki da kuma ba da sahihan labarai ko kuma information na movement na mutane, za a encouraging mutane a tabbatar ana taimaka ma jami'an tsaro da irin waɗannan labarai wanda za su taimaka masu wajen gano da kuma magance abubuwan ta'addanci. Saura kuma ya rage na gwamnatin tarayya, tunda ita ke da haƙƙi kuma ita ke da muhalli na ta ba da umarni na sojoji da dakaran sama da na ƙasa da na ruwa su ɗauki matakai na tsaro a cikin ƙasa. Saƙon da zan bayar ga al'ummar jihar Katsina, hamma dai samari da matasa, shine wanda duk bai rijista ba ya ƙoƙari ya je ya rijista. Allah ya kawo mu wani lokaci wanda mulki na demokradiyya a Najeriya ya samu gindin zama. A lokaci ko kuma zamani na mulkin soja ya wuce, ba da sha'awa kuma ba a yayin shi duk faɗin duniya. Saboda haka tun da wannan demokradiyya ita ce hanyar da za ka samar ma kanka 'yanci cikin ruwan sanyi, to ya kuma zama wajibi kowa da kowa, maza da mata, a tabbatar da cewa an je an yi rajista, domin ranar zaɓe ka tafi da katinka, kana tafiya ka ta takama, ka je ka fidda wanda za ka fidda, kuma ka ɗora wanda kake da kyakkyawan yaƙini cewa zai tausaya maka kuma zai yi abubuwan da za su ci gaba da rayuwar mutane. Sannan ina kira ga 'yan siyasa da mu guji siyasar shari, guji siyasar yarfe, mu kuma guji haɗa husuma tsakanin magoya baya. Mu dai a jihar Katsina ba mu gaji siyasar ta'addanci ba, ba mu iya siyasar daba ba, amma an ƙware a wajen ƙulla ma mutane shari. Ƙulla shari kuma baya da wani amfani ga al'umma. Duk abin da ka ga bai maka daidai ba, ranar zaɓe ita ce ranar da za ka je ka huce takaicinka kuma ka zaɓi mutanen da kake gani za su iya taimakonka. Ƙari a bisa wannan kuma shine ina so in yi kira ga jami'an tsaro da su ma su guje ma bari ana amfani da su domin a cutar da al'umma. Su sani cewa da su da al'umman nan kasuwa ɗaya suke zuwa, kuɗi ɗaya suke biya. Ba wani ɗan sanda ko soja zai je kasuwa in ana sai da masara ₦1,000 a ce shi an sai da mashi ₦800. Yadda talaka zai saya, haka shi ma zai saya. Saboda haka su ma suna da haƙƙi na su tabbatar da cewa an bar mutane sun yi amfani da ƙuri'unsu, sun zaɓa ma kansu abin da suke gani shine zai masu adalci. A ƙarshe ina kira kuma ga malaman addini da sauran mutane ga baki ɗaya a ci gaba da addu'a. Allah sa a yi zaɓukan nan cikin kwanciyar hankali da lumana, kuma Allah ya sa mu samu cikakken nasara a zaɓukan da za su zo a jam'iyyarmu ta mai kayan marmari, wanda kowa ya sani duk abin da muke nema a rayuwar nan aljanna ce, kuma abin da ake kwaɗaita mana da aljannan nan shine wannan kayan marmarin. Daga hurul aini sai kayan marmari. Saboda haka kuma jam'iyyar ta zo watan azumi, daidai lokacin da ake ibada, saboda haka ta ƙara samun karɓuwa. Sannan ina mutane albishir cewa lallai aka zaɓi wannan jam'iyyar, to azumin da muke ciki yanzu za mu kai shi mu sha ruwa da cikin aminci da Da kwanciyar hankali. Na gode.